To za mu fara da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala bisa ga cika buri da ya yi wa uba jigo a wannan kakama a wannan ƙasa tamu, marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda Allah ya wa rasuwa kwanaki kusan yau 5 kenan za mu ce ko 6 ko tun ranar Juma'a ko kawo jiya 6 ga watan Muharram na shekarar 1447 bayan hijira, kuma daidai da 1 ga wata na Yuli, wanda ka san an mun yi kakkawo labari, rahotanni daban-daban, ana ta saka ranar duk abin da Allah da ya hukunta sai alkawarin Allah ya cika.
Gaskiya ne. Marigayi kaka. Gaskiya ne. Kusan 5 kenan tun ranar kusan Asabar ko Juma'a kai ko Asabar. Na'am. Rahotanni haka. Gaskiya ne. Haka ne. Sai lokacin da Allah ya hukunta. Gaskiya ne.
To a jiya da sallar magariba aka gudanar da jana'izar sa a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gari mai tsarki mai daraja, wanda kuma mun yi farin ciki da Allah ya cika wannan bawan Allah burinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Da ke Madina. Burinsa.
Burinsa dama a kai shi wannan makabarta ta Baƙiya, kuma an bi duk ƙa'idoji da aka bi aka gudanar da wannan jana'iza. To Allah sa dai an binne shi a jiya kenan.
Wato kin san Hajiya Binta, ba abin da ya fi daɗi irin yadda 'ya'ya da 'yan uwa da jikoki suka jajirce akan ganin cewa an aiwatar da wasiya da ya bayar.
Sun cika masa wannan buri nasa. Na'am.
Kin san ita wasici addinin musulunci ya kamata duk mamaci da ya bar wasiya to ya kamata a yi ƙoƙari a tabbatar da cewar an aiwatar da wannan wasiya.
Haka ne.
Saboda wasiya tana da muhimmanci a addinin musulunci. Shi yasa za ki ga magabatanmu duk wanda zai yi tafiya mai nisa, wani ma ko kwanciyar bacci zai sai ya bar wasici, ko wani sa'in ma a rubuce suke rubutawa.
Allahu akbar.
Mu ne nan muke wasa da ita, amma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Kuma kamar jiya da na faɗa, na yabawa hukumomin ƙasar Saudiya. Sun girmama mutanen Najeriya, sun girmama Najeriya.
Gaskiya kam.
Wannan dama da suka bayar a ida nufin shi marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, mune musu godiya. Kuma sun girmama mu, sun girmama Najeriya.
Haka ne.
Tunda kamar yadda labarai suka gabata, wannan shine kusan kashin karan farko da wani zai rasu a wata ƙasa a yadda a ɗauko shi daga wannan ƙasar a shiga da shi birnin Madina, birni mai daraja inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance da Sayyidina Abubakar suke kwance.
Yake kwance a jiya binne shi.
Aka shigo da shi aka a yadda cewar a binne shi a wannan makabarta mai tarihi mai albarka ta Baƙiya.
Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu da sauran sahabbai.
Babu shakka sun nuna wa Najeriya cewa tabbas muna da mutunci a idansu, kuma wannan bawan Allah yana da karama, yana da mutunci a idansu da suka ba da izini aka yi wannan jana'iza a wannan ƙasa.
Haka ne.
Muna godiya.
Kuma alhamdulillahi tawagar gwamnatin tarayya haɗe da tawagar gwamnatin jihar Kano da sauran manyan mutane duk sun halarci wannan jana'iza.
Gaskiya ne, haka su ma gwamnatin tarayya muna godiya, ita ma ta karrama Kano domin ta naɗa tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin ministan shari'a Lateef Fagbemi da su Badaru da su waye ministoci da dama, ministan yaɗa labarai, duka suka halarci wannan jana'iza kuma suka wakilci gwamnatin tarayya da manyan malamai.
Gaskiya kam. Haka ne. Haka ne. Da manyan malamanmu kuma.
Kuma shi ma mai girma gwamnan Kano Malam Abba Kabir Yusuf muna godiya, shi ma yadda ya nuna zumunci, ya nuna ainihin karimci, shi ma ya jagoranci tawaga ta musamman aka je aka yi wannan jana'iza.
Haka ne. Gaskiya kai. Da mai martaba sarkin Kano ba.
Haka shi ma mai girma Khadimul Islam, tsohon shugaban jami'ar APC da mataimakin shugaban Dr.
Haka ne. Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattijai ta ƙasa baki ɗaya Sanata Barau Jibrin da su Alhassan Ado Doguwa da sauran dai manyan jami'ai na jami'ar APC, su ma sun yi gangami, sun haɗu jirgi guda suka ɗauka, su ma suka je aka yi jana'izar nan da su.
Na'am. Haka ne.
To Allah ya saka kowa da alkhairi. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa Aljannatul firdaus ce mako masa.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
Mu ma iyayenmu da kakanninmu Allah ya ji kansu baki ɗaya.
Amin, amin.
In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Allahumma amin. To baba, bari mu ɗauki labarinmu bayan wannan, wanda yake cewa mai magana da yawan tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari Garba Shehu ya ce fa shi sam mai gidansa bai wani abu don yi wa yunƙurin Bola Tinubu na zama shugaban ƙasa a shekarar 2023 zagon ƙasa ba. Da ka san 'yan Najeriya suna ta raɗe raɗin cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya yi wa shi shugaba Tinubu zagon ƙasa, bai cire tallafin man fetur ba lokacin da yake kan karagar mulki har sai da ya bari ya karɓa, sannan wanda kuma cire wannan tallafin man fetur ya zo ya haifar da koma baya, babban matsala wadda ake fuskanta a yanzu, wanda al'umma dama suke ganin wannan shine sila.
Haka ne. Zagon ƙasa. Babbar matsala da koma baya.
Akwai abubuwa da dama, amma su a ganin al'umma ana gani musamman 'yan Najeriya cewa cire wannan tallafi na man fetur shine ya kawo duk Naƙasu da ake ciki yanzu.
Haka ne. To Hajiya Binta, kowa duba tarihin yadda aka yi maja tun daga kan ranar da aka fara taro a Zamfara. Kin san a Zamfara aka fara maja.
Haka ne.
Jam'iyyu su jam'iyyun su Bola Tinubu da jam'iyyar su Malam Ibrahim Shekarau, wato su wanda a lokacin yana gwamna, da sauran jam'iyyu suka haɗu, wanda da ta Buhari CPC da sauransu aka haɗe a Zamfara a Gusau, aka tabbatar da jam'iyya ɗaya. Kuma su Bola Tinubu da su Buhari su ne 'yan gaba-gaba a wajen maja ɗin nan. Haka aka ɗauko tafiyan nan, aka zo aka fara yaƙin neman zaɓe, aka fara yaɗa manufa ta maja ɗin nan, aka haɗe har maja ta yi ƙarfi. Kuma su Yarbawa sun taka rawa matuƙa da gaske wajen ganin cewar majan nan ta yi ƙarfi kuma an sami nasara a wajen kafa gwamnatin Janar wato Muhammadu Buhari. Bola Tinubu mai girma shugaban ƙasa ya ba da gudunmawa matuƙa da gaske. Kuma a lokacin nan ana ta raɗin cewar ya ba da wannan gudunmawa ne saboda yana da burin shi ma da yake so ya cimma. Wataƙila wasu sun ce ma sun yarjejeniya tsakaninsu da shi Buhari cewa zai taimaka masa, amma bayan ya wa'adi na mulki biyu, shekara 8, to shi ma zai dawo ya rama wa shi Bola Tinubu.
Wato yarjejeniya ce a tsakanin
Kama ana faɗa haka, tunda ba ganin ta muka.
To ka gani kuma ta ya za a ce?
To shi da abun mamaki ai dama da ake faɗa. To wannan abu da ya faru kenan. A haka zo aka to a haka aka gangaro, Bola Tinubu mai girma shugaban ƙasa ya amfani da dukiyarsa, ya amfani da duk wani abu da zai yi. Ƙasashen Yarbawan nan suna da kafofin yaɗa labarai, kowa ya sani. Kafofin yaɗa labarai na yammacin Najeriya su suke fi kowa ƙarfi a Najeriya. Suka amfani da damar su suka yada shi Muhammadu Buhari, suka sayar da Buhari, aka yi gangamin nan, haka zo aka samu nasara, Buhari ya ci gwamnatin nan, ya zama shugaban ƙasa.
Haka ne.
Aka taho tafiya ta tafiya, bayan ya yi wa'adi na ɗaya, aka zo wa'adi na biyu, Yarbawa dai suka sake goyon bayan Muhammadu Buhari, ya sake ɗarewa mulki karo na biyu. To bayan an yi shekara 2 a wa'adi na biyun, Hajiya Binta, sai kuma aka fara samun 'yan matsaloli. Matsalolin nan sun biyo bayan yadda wasu 'yan wanda suke gindin shi Muhammadu Buhari a gwamnatinsa suna ganin cewar ya kamata a ce shi Muhammadu Buhari ya samu ɗan takara wanda ya kamata ya takarar shugaban ƙasa. To taƙila wannan abubuwan da suka dinga gaya masa kamar dan hure masu hure mar kunne akan cewa lalle ya kamata ya samu ɗan takarar da yake so. A ƙarshe alamu suka nuna cewar lallai shi Muhammadu Buhari ya yarda da wannan maganganun da suke gaya masa, sai yake ƙoƙarin ya fito da wani mutum
wanda ba shi
saɓanin alkawarin da aka yi na maganar shi Bola Tinubu. To wannan abu dai gaskiya abubuwa sun fito a fili kuma an yi su ba wani abu ne ɓoyayyu ba. Akwai wanda su ɓangaren wanda ake cewa cabals, wato wasu 'yan gidan Buharin, wasu gungun mutane da suka zo suka cika gindin Buhari misali a gwamnatinsa, wanda suke so su tsaye takara. A lokacin nan kowa ya sani su suna son a tsaye da tsohon shugaban majalisar dattijai Ahmad Lawan. Shi suke so ya yi takara, wanda ya fito daga jihar Yobe, ya takarar shugaban kasa. Shi kuma Buhari kowa ya sani yana son Amaechi, tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan harkokin sufuri. Shi yake so ya takarar shugaban kasa. Amma kuma ga alakar su da shi Bola Tinubu. Ga Yarbawa sun ba da gudunmawar nan. Idan ka ce za ka ɗauke takara daga ɓangaren Yarbawa kamar da ita ɓangaren gabas, kudu maso kudu, wato ɓangaren su Amaechi kenan, to tabbas za a samu matsala. Domin Yarbawa ba su yadda ba, domin sun sadaukar da komai nasu Yarbawa, da 'yan jaridunsu, da dukiyarsu, da jiragen samansu, da komai nasu sun
Kenan su sun san abin da suke hangowa, shi yasa tun a wancan lokacin suka mara wa shi
Kwarai da gaske, akwai abin da suke nufi, akwai burin da suke da shi ne shugabanci ya dawo hannun Yarbawa. Dama shi Bola Tinubu an sha faɗa cewar ya daɗe yana da burin zama shugaban ƙasa. Tun lokacin na taɓa gaya miki na ce tun da ya gwamnan jihar Lagos, Bola Tinubu ya fara tattara ko matsansa yana haɗa su guri guda. A lokacin ba na manta na gaya miki ya fito da abin nan kwamishinoni da ya kunshin gwamnatinsa gaba ɗaya, bai bata iya jihar Lagos ba, ya faɗaɗa ta jihohin Ogun, Oyo, Osun, ba ma nan wannan jihohin ba, har jihohin da jihohin Hausawa. Akwai Hausawa da ya ɗiba, kamar ne da na gaya miki akwai tsohon speaker na Kano kuma yanzu memba ne na majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Rano Bunkure da Kibiya, Alhassan Rano.
Shi ma yana daga cikin mutanen da suka yi kansila a zamanin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
To fa.
Duk wannan abin da ya ringa yi yana shirye-shirye ne na ya zai yi ya samu dandamali wanda mai ƙarfi.
To har ta dai kai ya cika burinsa.
Har ta kai ya zo Ya zo aka zo yanayin wannan maganar takara din. To maganar ita ce shi Muhammadu Buhari, shi mai girma shugaban kasa, na shi faɗa miki cewar zai yi wahala ka samu ɗan siyasa a Najeriya wanda yake da structure, wanda yake da a ƙasa yake da mutane, ba ma a Lagos kaɗai ko a ƙasar Yarbawa, a'a, a jihohi na Najeriya 36 babu inda bai da yaro, ba inda bai da wanda ya tsayawa ya jagoran ko ya taimaka masa ya zama ko minista ko ya zama gwamna ko ya zama sanata ko ya zama dan majalisar wakilai. Duk jihohin na 36 babu inda bai da su. Wannan ya taimaka masa matuƙa da gaske. Lokacin da aka zo magana takarar nan, magana gaskiya, kunshin gwamnatin Buhari ba su so Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa ba.
To kenan da ƙanshin gaskiyar cewar akwai wannan magana da shi Garba Shehu ya yake musantawa.
Wannan labarin ai yana da ƙanshin gaskiya, biri ya kama da mutum in baki manta ba.
Amma tsaya ka ji abin da ya ce, ban katse ka ba. Ya ce fa shi Buhari mutum ne da ya tsani harkar rashawa. Kuma ya shiga wannan gwamnati da gaskiya, kuma har ya gama a haka yake. Ya ce ya iyakacin bakin ƙoƙarinsa ga 'yan Najeriya, kuma tarihi ba zai taɓa manta da shi ba.
To.
Shi ba mutum ne mai kwarmato ba, aiki kawai yayi. Shi abin da Garba Shehu ya ce.
Shi abin da Garba Shehu shi aikin Garba Shehu ai dama shi bai kamata yi abin da sabanin wannan ba abin da yake faɗa.
Amma,
Domin shi mai kare shi ne, mai magana da yawunsa ne. Amma ko da magana cin hancin nan misali, Hajiya Binta, har Buhari ya sauka, Najeriya muna gaba-gaba a wajen rating, wajen masu ƙasashe mafiya cin hanci da rashawa a duniya.
Yadda an ce ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga an kawar da wannan.
To ya ƙoƙari ya yi din, ai ba za ce bai yi ba, amma dai muna gaba gaba. Na baki tarihi, haka abu ya biyo, aka zo aka yi ta faman wannan rigima fa, aka yi ta faman ja in ja, aka zugo shi ma mataimakin shugaban kasa na Buhari a lokacin nan, wannan bai raba shi ma, wanda tarihi ya nuna cewa ko labarai sun bayani cewa shi Bola Tinubu shi ne kawo sunansa ya zama mataimakin Osinbajo, ya zama mataimakinsa. To rigima ta rigima, su ɓangaren su Buhari ƙarƙashin jagorancin ministan, tsohon ministan shari'a Malami, suka tsaya tsayin daka cewa lallai da wannan Emefiele, tsohon gwamnan bankin Najeriya. Wannan shi ya kawo magana canjin kuɗi da aka yi a lokacin nan. Ai zaki mamaki, ya za a yi a ce zaɓe bai fi 'yan watanni 4, 5 ba ko 3, a ce gwamnatin da take so mai gwamnati tana son ta zarci, amma ta fito da canjin kuɗi a lokacin nan, ta fito da maganar cashless policy, wato maganar ba maganar kuɗi na takarda. A lokacin 'yan talaka sun sha wahala, ba wanda bai girgiza ba a Najeriya.
To duk yana cikin magana ba.
To duk wannan yana cikin ƙoƙarin yadda za a shatile kafar Bola Tinubu.
To amma kuma baba hukuma, ni sai yanzu nake gani shi Buharin yanzu kuma ya zo kamar yana duk sanda ya fito zai magana zai ce dai ga Tinubu, ga Tinubu.
To ai Barki ji, ai da gumute gumu, bari mu takaita saboda lokaci.
ga Tinubu.
Da al'amura suka zo ƙarshe babu yadda za a yi. Buhari ya ba da kai bori hau. Su ƙarfin da Bola Tinubu ke da shi, shi ya jawo ya zo aka an yi primary election, zaɓen fidda gwani.
Haka ne.
Amma shi Bola Tinubu, saboda yana da yara, ya yi structure a ƙasa, ya haɗa structure nan, ya haɗa yaran nan nasa, suka fito aka gwara da ɗan takarar shugaban ƙasa ko ɗan takarar cabals ɗin Buhari, mutanen da suke gindin Buhari kenan, kunshin gwamnatinsa ɗin, ya takara da su kuma ya kaɗa su a primary election, a zaɓen fidda gwani.
To fa.
Ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Abin ne faru kenan. A ƙarshe wannan tsari kamar da aka zo za mu gangaro kan maganar wannan policy ne, wato manufa ce ko wani tsari ne wanda dama duk wanda ya hau gwamnatin nan, ko shi Atiku Abubakar in ya hau, ba yadda zai yi. Ai shi ma ya faɗi wasu abubuwa cewa zai sai da kamfanin man fetur na ƙasa NNPC, shi Atiku Abubakar. A lokacin ma ana tsaka da maganar kamfen ɗin nan, ai ya magana kowa ya hau maganar janye tallafi, ba yadda za su yi, dole sun janye. Saboda mun riga na sha gaya miki na ci idan ka ci bashin mutum ko ki na ci bashin ki, ki iya wuya da na ganki gaba na faɗuwa zai.
Haka ne.
Saboda na san ba yadda zan da ki, misali kin zama surukata, ba ma suriki ba ne, ba surukat, a'a, kin ma zama abun kunya abun nan da tsoro in na ganki.
Saboda baka cika alƙawari ba.
Saboda haka tura wannan sun zo sun kakaba mana harkar Hukumar ba da lamuni ta duniya IMF da Bankin Duniya World Bank sun ɗaure mu da su.
Mm. Mm. Mhm. To fa.
Sun riga shugabancin ko na baya ko na ina ne da ya kai mu gurinsu ya sai da mu. Sun sa mana ƙa'idodin nan dole a janye tallafin man fetur.
Mm.
Shi sa ko da Bola Tinubu ya zo din, ni dama ban yi mamaki ba. Domin bai da ƙarfin halin da zai isa a lokacin nan. Ya nemi tallafin turawan nan sun taimaka masa ya zama shugaban ƙasa.
Mm.
Kuma ya zo ya kalle su da idansa ya ce musu ya janye tallafi, ya fasa janye tallafi. Ba zai iya ba.
Ta.
Wannan shine magana.
To Allah ya sa mu dace. Yau duka labaran namu da ya taɓo ɓangaren siyasa tunda an kusan shiga ma dama kakarta.
Siyasa.
A labaranmu da suka gabata ko kuma ce ko a shirin da muka yi jiya ma, kaga mun kawo labarin cewa jam'iyyun haɗaka na adawa da aka haɗa su aka hana su wannan taron da suka samu gudanar da wannan taro a jiya safiyar Laraba, sun gudanar da taron kuma sun cimma matsaya guda ɗaya.
Haka ne.
Wanda wannan taron suke aka naɗa tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar ADC, wato African Democratic Congress, yayin da kuma shi tsohon ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ya zama sakataren riƙon ƙwarya na wannan jam'iyya.
ADC kenan. Haka.
Wanda kuma dama kaga irin turka-turkar da ake ta yi, amma waɗannan shugabanni aka ba su na riƙon ƙwarya, wato nan gaba kenan za su zo su yi zaɓen shugabanni da kuma wanda suke ganin za su tsayar a matsayin shugaban ƙasa a wannan jam'iyya.
Shugaban Gaskiya ne. Wato kin san abin da ya kawo maganar aka koma maganar ADC?
Mm.
Ita wannan ADC ai dama jam'iyya ce, amma ta rijista.
Mm. Mm.
Su 'yan adawa suna so su yi haɗaka a ƙarƙashin jam'iyyar ADA.
Mm. Mm.
Ita ce suka aika hukumar zaɓe ta yi musu rajista.
Ita kuma bata amince ba.
To tana jan ƙafa hukumar zaɓe.
Mm.
Lokaci na nema ya ƙure.
Mm.
To a tunanina shine su jagororin adawa irin su Atiku Abubakar suka cewar irin su Sule Lamido suka cewar lokaci zai ƙure musu.
Mm. Na haka su haƙura su karɓa kawai.
Saboda ka su nemi wata jam'iyyar wadda ta fara da sunan A. Kin san duk ballot paper ne magana nan fa, wannan abin da ake kada katin zaɓen nan.
Mm. Haka ne. Mm. Mm.
Daga jam'iyya ta farko din, misali idan ka zo ballot paper ɗinka, wato takardar da aka kada ƙuri'a, ai A za a fara da shi.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
To kuma daga A sai jam'iyya mai D, ita ce da ADC.
Mm. Mm.
Daga nan sai mai AE, sai mai AF, sai an zo jam'iyyu da yawa kan a zo APC.
Mm. Mm. Mm.
So daga
To shine sai suka koma tafi can farko kenan.
su 'yan jam'iyyun adawa sun ɗau ADA da saboda ita ce ita ma ta farko.
Mm. Mm.
To sai suka rabu da ita tun nan yanzu wannan alamun dai za a kawo musu matsala.
Mm.
Ba lalle hukumar zaɓe ta yi musu rijista a kan lokaci ba.
Eh, haka ne.
Sai ta yi musu lokaci ya ƙure lokacin, ko kuma doka ta haramta a yi wa jam'iyyu sababbi rijista.
Mm. Mm.
Shi sa suka koma jam'iyyar ADC.
Haka ne.
Kuma shi Aregbesola, wato duniya ba gaskiya.
Mm. To.
Dama an ce baka da maki na dindindin, baka da masoyi na dindindin.
Masoyi na dindindin ba?
Shi Aregbesolan da ke gani babban yaron Bola Tinubu ne.
Mm. A'a.
Kwarai kuwa.
Turka-turka.
Tarihinsa dan jihar Osun ne, yayi gwamnan Osun kuma yayi minista na cikin gida na Najeriya.
To. Mm.
Kuma Bola Tinubu ya bashi kwamishina a jihar Lagos lokacin yana gwamna.
Amma kuma yanzu to an rabu kenan? Mm. Mm.
Yana daga cikin kunshin yaran Bola Tinubu. Amma yanzu saboda wani abu na daban, lokacin da ya minista a zamanin Buhari, sai ya jirga ya koma wajen Buhari.
Mm. To fa.
Saboda haka ya zama yana cikin kunshin abin da ake cewa cabals ɗin da ke ƙarƙashin gwamnatin Buhari.
Mm.
Wanda ake zargi su ne irin su Malami, tsohon ministan shari'a.
Haka ne. Mm.
Ana zargin cewa su ne masu ruwa da tsakiya a harkar gwamnatin Buhari.
Mm. Kenan yanzu ya rabu da ubangidan nasa.
Ya rabu da shi tunda an ya shiga wannan adawa a haɗaka cewar lallai ya za a yi gangamin a zo a kada Bola Tinubu.
To fa.
To abin da nake magana a nan shine, ni a tunanina ya kamata su jam'iyyun adawa da suke neman haɗakan nan lallai su haɗa kansu.
Mm. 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 To.
Kullum na faɗa, Dr.
Mm.
Hakim Baba Ahmed ya yi magana nan. Dr. Hakim mai ba da shawara ne a gwamnatin nan ta Bola Tinubu.
Mm. Ta Bola Tinubu. Mm.
Ya fita daga kunshin gwamnatin ya koma ɓangaren 'yan adawa.
Mm.
Ya yi magana kwanan baya a hirar da aka yi da shi a gidajen talabijin da rediyo, ya ce shi tsoron da yake ji shine kowa takara ke so, kowa shugabanci ke so a wannan kunshin nan na 'yan haɗaka da ake so a yi gangami a daka da gwamnatin APC a 2027.
Mm. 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 Mm.
Ya ce amma yana ba da shawara ya kamata kowa ya ji bukatarsa, a zo a haɗu guri guda, a haɗu da niyyar yin wani abu da za a kada gwamnatin.
Mm. To fa.
To yanzu sai ga shi Peter Obi ya fara fitowa da maitarsa a fili, ya ce shi takarar shugaban ƙasa zai, ya ma gaya musu.
Mm. Ya ce shi ma zai yi takarar shugaban.
Kuma shi wai tenuwa ɗaya zai, wa'adi ɗaya zai yi. In yi wa'adi ɗaya wai zai dawo da gwamnatin Arewa. Ma'ana zai takara
Wato shi wannan wa'adin da Fiye a'a, da shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu shi ma yake ƙoƙarin ya samu, da kuma 'yan jam'iyyun adawa da suke ƙoƙarin su ma su samu.
Peter Obi. Eh to. Yawa samu. To
To shi kuma Peter Obi ya ce shi wannan shi kaɗai zai yi.
shi ya ce
To ai dama ya ƙare musu ko?
Eh a'a.
Ba daga wannan ba shi kenan ba sai arewa kuma?
Eh, Abin da yake nufi, ai yanzu misali ai haɗaka ake so a yi. So yake shiga cikin haɗakan nan. Ya zamanto shine ɗan takara na jam'iyyar haɗaka. Saboda haka shine yake gaya wa 'yan arewa cewar in aka ba shi dama a ƙarƙashin jam'iyyar haɗaka, yanzu kenan ana magana jam'iyyar ADC kenan, wannan sabuwar wanda suke so a shiga a haɗaka ɗin. Idan aka ba shi dama zai tenuwa ɗaya, wa'adi ɗaya na mulki. In yi shekara 4 daga 2027 zuwa 2031 zai zare hannunsa, sai dawo da mulki arewa.
Shikenan zai zare hannunsa sai ya dawo da 'yan.
Watakila ko yana tunanin sai ba Atiku kenan kuma. To Atiku zai yadda kina jin?
To, bari mu tafi yayin da wasu fitattun 'yan siyasa daga jam'iyyun adawar ke ƙara haɗa kai don kifar da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu. To ita kuma jam'iyyar APC ta ce hakan ba zai taɓa yin tasiri ba.
Haka ne. Gaskiya. To ai
Sun ce duk wannan haɗaka da ake da suke ta yi, sun ce su ba zai musu tasiri ba.
To abin da yake faruwa, duk haɗakar da za su yi, duk haɗakar da za su yi su Atiku, ya kamata kuma sun sani akwai ƙunshi na 'yan leƙen asiri
To.
na Tinubu ko na APC. Ina tabbatar miki da wannan. Duk shirin da za su yi, duk rufe ƙofa da za su yi, idan mutum biyu ne za su rufe ƙofa, mutum uku, to karki mamakin akwai mutum ɗaya wanda zai iya buga shugaban ƙasa waya ko ya buga wa shugaban APC waya ya gaya musu halin da ake ciki da shirye-shiryen da ake.
Ya ce ga abin da ake ciki. To.
Wannan shi yasa su APC duk abin da suke adawa, 'yan adawa suke a tafin hannun suke, sai dai kawai Allah ya kwaci 'yan adawa. Amma duk shirye-shiryen da suke APC da gwamnatin Bola Tinubu sun shirya hanyoyi sama da 100 wanda za su iya kawo mai da martani a kansu. In baki manta ba, gwamnati mai mulki ita take da hukumar zaɓe, kuma hukumar zaɓen nan daga abubuwan da suka faru a kwanan nan su suka nemi su kawo tarnaƙi ga yi wa wannan sabuwar jam'iyya ta haɗaka rijista.
Haka ne.
To amma yanzu an dawo an koma wata jam'iyyar daban mai rijista wanda za a yi amfani da ita.
Haka ne.
To saboda haka kuma suna da plan, abin da ake cewa plan A, wato tsarin shirin mai da martani na ɗaya, na biyu, na uku, na duk suna da shi.
Na biyu.
Shi sa suna da buƙatar haɗin kai, suna da buƙatar a ajiye buƙatu gefe guda, a tsaya a fuskanci gaskiya da kyakkyawar niyya, ba da niyyar kawai saboda wane yayi minista, wane yayi shugaban ƙasa, ni ma so nake, ni ma sai na yi.
Haka ne.
A'a, adawa da hassada a ajiye, a dawo a Najeriya, a yi wa Najeriya, a yi wa al'ummar Najeriya, a shigo da niyyar wannan wahalar da ake ciki a Najeriya da masifun da ake ciki a Najeriya da rashin tsaro da ake ciki a Najeriya, ya zamanto da dan shi aka shiga za a yi haɗakar a samu nasara.
To.
Kamar yadda lokacin da aka yi haɗakar APC a wancan lokacin, kamar yadda na gaya miki, an shiga da kyakkyawar manufa, duk da cewa lokacin nan akwai masu buƙatu da yawa, amma lokacin nan sai aka manta da buƙatun, sai zamanto aka yi maja ɗin ta gaskiya, aka aje buƙata guri guda, aka fahimci cewar Najeriya ake a lokacin nan. Kuma lokacin nan ai talaka muka yi kuskure, domin lokacin nan ai maganar Boko Haram shine yayi zafi a lokacin nan.
Haka ne.
Aka yi ta zargin tsohon shugaban ƙasa Jonathan cewar shine Boko Haram, shi ya jawo Boko Haram, shi ya yi waye, babu abin da ba faɗa ba. Ba mu gaya wa Allah cewar Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi ba. A ƙarshe Allah ya bar mu da zaɓin mu, ga halin da muke ciki a yanzu.
To man yanzu dai muna ta addu'a.
Allah ya mafi alkhairi insha Allah.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. To bari mu ɗauki na ƙarshe wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na shirin fitar da wani ƙarin takardu ko kuma mu ce ƙarin takarda ga dokokinta da ƙa'idojinta na shekarar 2022 wanda ta yi, to yanzu tana shirin fitar da wasu ƙari domin fayyace hanyoyin duba sakamakon zaɓe musamman a ƙarƙashin sashe na 65 na dokar zaɓe. Kaga kenan dokokinta da ta yi a shekarar 2022 yanzu za ta ƙara, yanzu zaɓe mai zuwa kenan za a ga sabbin canje-canje.
Canji canji gaskiya ne.
Idan na fahimci wannan.
To kin san dama duk lokacin da aka yi zaɓe, ai kamar aikin haji ne. Duk lokacin ana gama aikin haji, kafin alhazai su fara ficewa daga Makka da Madina, za ga hukumomin Saudiya sun fara duba dokokin da aka amfani da su da tsare-tsaren yawa matsaloli aka samu, wane gyara za a yi, wanda har sun fara aiwatarwa din a yanzu haka a Saudiya din.
Wane matsaloli aka samu sai a zo a Na'am.
To shi dai tsamin zama tsarin zaɓe misali haka ake so a ringa yin sa. Ya zamanto cewar duk lokacin da aka yi zaɓe sai a duba a ga nasarorin da aka samu, matsalolin da aka samu, ya za a yi a kauce waɗannan matsaloli, ya za a yi A yi abubuwan da za su ƙara kyautata harkar zaɓe.
Mm.
To fatan mu anan shine hukumar zaɓe mai zaman kanta da gasken zaman kanta take, kuma wannan magana da ta yi za ta fito da tsare-tsare ne wanda za su inganta zaɓen 2027.
Mm. Mm. Mm.
Ba za a yi amfani da ita ba wajen cizgunawa 'yan adawa, musamman wannan haɗakar da ake so a yi.
Mm. Mm.
Ni shawara ta shi ne a bari kowa ya kwaci kansa a jabinta, kowa izo ya tallan hajarsa ga 'yan Najeriya, kowa halinsa ya ci da shi.
Haka ne, haka ne. Mm. Mm.
Da su 'yan adawar misali da suka zo ɗauko ƙunshin ADC da ita jam'iyyar APC, a bar 'yan Najeriya zaɓi, a tsaya a yi abu na Allah da gaskiya, kuma a nemi Ubangiji ya shiga cikin lamarin.
Mm. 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 Haka ne.
Idan aka yi haka sai Allah sa albarka a harkar. Amma duk wata kumbiya kumbiya da za a yi, mulkin nan dai Allah ya faɗa shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace daga wanda ya so, ya ba wanda ya so a lokacin da ya so.
Haka ne. Mm. Mm. Kuma ina gani wannan wato a cikakken kalandar zaɓe da za a fitar akwai zaɓuka guda biyar masu zuwa nan da watanni 13. Kenan kaga kafin ma shekarar, kafin ba zuwan babban zaɓe, akwai zaɓuka waɗanda da suka haɗa da zaɓe ne na cike gurbi a jihohi 12.
Eh, gaskiya ne.
Kaga a ranar 16 ga watan Agusta na shekarar 2025 za a gudanar da zaɓen gwamnan jihar Anambra. Da kuma ranar 8 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 akwai zaɓen kansiloli a yankin Abuja FCT ko? Sannan ranar 21 ga watan Fabrairun shekarar 2026 kuma akwai zaɓen gwamnan Ekiti a ranar 20 ga watan Yuni na shekarar 2026 da kuma zaɓen gwamnan Osun a ranar 8 ga watan Agusta na shekarar 2026. Kenan kaga wannan
Babu Kano?
hukumar ba a na shirin gudanar da cikakken kalandar zaɓe ne da waɗannan ciki har da waɗannan zaɓuka da za a yi ba a nan da yawa, tunda a taƙaice ai muka kawo akwai su da yawa a gaba.
Akwai? Haka ne. A shirye-shiryensu. Haka ne.
To kaga wannan abu ne mai kyau.
To ina fatan haka ne.
Mm.
Ina fatan akwai Kano. Akwai mazaɓa ɗaya da zaɓen ya gagara.
Mm. Mm.
An zo za a yi zaɓen, aka yi turka-turka, aka kai ruwa rana.
Mm. Mm.
Dole aka haƙura da zaɓen. Na rasa abin da ya sa har yanzu ba a yi zaɓen nan ba.
Mm.
Shine na ɗan majalisar jiha na Kunci.
Mm.
Har yanzu babu ɗan majalisa a wannan ɓangaren.
To ba mamaki da shi ɗin yana nan a tafe.
Ya kamata a ce, ya kamata hukumar zaɓe ko me zai faru a tsaya a wannan zaɓen.
Mm. Mm.
A tsaya a yi gaskiya, duk wanda ya ci tsakanin APC da NNPP kowa ya ci a bashi.
Mm. Mm.
Amma bai kamata a ce a tsawaita wannan abu haka a ce har yanzu ba a yi wannan zaɓe ba.
To. Mm.
Wannan kuskure ne gaskiya.
To ko duba dai da suna so su fito da wannan ita takarda shine ya sa aka ta.
Dokokin ko? Eh to Allah ya sa haka ne. Aka samu ba.
To ina ga bari mu tafi mu ɗan huta Baba Huguma, a nan za mu taƙaita da kawo ɗan sharhin kanun jaridu wanda yau gabaki ɗaya sharhin namu duka siyasa ya taɓo da dama ana gab da shigarta.
Haka ne. Harkar siyasa ce, babu tsaro.
Alhamdulillah ai jami'an tsaro a koda yaushe suna ta samun nasarori daban-daban.
Gaskiya ne.
Yau a ce an
Na ɗauka za ki taɓo batun nan na umarnin da gwamnatin Kano ta bayar ko kuma damar da ta bayar cewar kowa ya fito ya kare kansa.
ai wannan kusan an yi shi kusan 'yan kwanaki da suka wuce, magana ce ta riga ta karaɗe wanda dai da dai mun sako shi yau a ciki wanda ya ce al'umma su fito akan 'yan daba su kare kansu da masu ƙwacen waya.
Eh, takara, kwamishinan ya ba da akan 'yan daba da masu ƙwacen waya. Eh, to yanzu
To ai abu ne wannan da yake a zaba kowa ya riga ya sani.
haka ne.
Ba za a ce a zuba ido a ce wai kana daga zaune al'umma hukuma za ta fito taimaka ba, kai ma ka tashi ka yunƙura.
Ai ba ma wannan ba Hajiya Binta, kin san abin da ke ban haushi?
To. Mm.
Wai yaro ƙarami fa yanzu da wuka in ya zo gindin adaidaita sahu.
Mm.
Ga maza girɗa girɗa a wajen guda uku a cikin ga namiji yana jan adaidaita.
Mm.
Amma in ya miƙa wukan nan sai ya ce kawo waya.
To Baba Huguma baka sani ba, kowa yana tsoro saboda shi mugu shi ya san maka san mugu.
Sai kuma a bashi. To wannan shi ke kashe mu. Amma yanzu
Yawwa shine abin da kawai saboda baka san ta ina za a tunkare ka ba, wannan shine dalilin da yake karyawa da al'umma zuciya. To amma shi kwamishina abin tsohon kwamishina nan abin da yake faɗa, ka yunƙura ka tashi ka kare kanka.
shi cewa lalle idan 'yan daban suka taso, mutane su taso a haɗu, ai karin bata, ai musu kaca-kaca, koma me zai faru ya faru.
Yawwa. Mm. Gaskiya. Tunda yawanci ma a buge suke ba.
Ai in ga miki duk tsoron da wato babban matsalar ɗan Najeriya shine tsoro, tsoron mutuwa.
Babu wani zancen ƙwari. Mm.
Kuma mutuwan nan an riga an mutu an gama, tunda Allah ya ce ya Allah, tunda ita mutuwa dole ce.
Kuma dole ce. Allah ya sa mu cika da imani. Mm.
Tunda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
Haka ne. Sosai.
Ai an gama, in dai an busa maka numfashin nan an gama mutuwa. Ni shawara ta dama ita ce, wallahi mu cire tsoro a ranmu.
Wahala ce ba a so. Mm.
Waɗannan yaran da suke mana ƙwacen waya, wallahi tallahi idan suka zo kar a ji tsoron su, a tunkare su, a rarime su.
Mm. Haka ne. Mm.
Idan kwanan wasu ya ƙare, ɗaya biyu suka mutu, to za a samu maslaha kuma. Domin yayin da kuka kama su kuka kakkarya su, kar a kashe su.
Mm.
Amma ya a'a, in suka gani wasu gobe wasu ba za su yi ba.
Wani zai ji tsoro ya aikata. To mu dage dai da addu'a mai ta addu'a Ubangiji Allah ya shirya kuma Allah ya kawo mana maslaha.
Allah ya kawo maslaha. Amin, amin, amin.
Muna fata Nan da ɗan wani lokaci ma a ce ma kwata-kwata batun ƙwacen waya da faɗan daba ya zama tarihi.
Insha Allah. Insha Allah zai tarihi in Allah ya yarda.